A wani mataki na nuna jajircewarta wajen yaƙi da safarar mutane, Hukumar Hisbah ta Jihar Kano ta tabbatar da kama wani mutum mai suna Umar Bala, ɗan asalin jihar Kano, bisa zargin ƙoƙarin safarar mata guda uku zuwa ƙasashen waje. Matan da abin ya shafa sun haɗa da Fatima Zakari mai shekaru 32 daga jihar Yobe, sai kuma Rahila Sale mai shekaru 28 daga jihar Borno, tare da Aisha Ahmad mai shekaru 20 daga jihar Katsina. Rahotanni sun bayyana cewa an kama su ne a cikin jihar Kano kafin a tura su zuwa jihar Legas, daga nan kuma zuwa ƙasashen Benin, Togo da kuma Ghana da sunan neman aikin gida. Mataimakin kwamandan hukumar Hisbah, Sheikh Mujahid Aminuddin, ya ce a baya-bayan nan hukumar ta kama irin wannan yunƙuri na safarar mata har sau 10, inda kuma bayan bincike yanzu haka an miƙa waɗanda ake zargi ga hukumar NAPTIP domin ci gaba da ɗaukar mataki. Mujahideen ya bayyana cewa yawancin waɗanda ake safararsu sukan faɗa cikin mummunan yanayi na cin zarafi da bauta, a wani lokacin ma a yi lalata da su. Ya kuma yi kira ga iyaye da su kula da 'ya'yansu, musamman mata, yana mai cewa tarbiyya ita ce garkuwar 'ya mace, don haka iyaye su tashi tsaye wajen kare mutuncinsu. Masu kare haƙƙin mata ma tuni suka yaba da wannan ƙoƙari na hukumar ta Hisbah, inda suka bayyana yunƙurin a matsayin babban nasara ga yaƙi da safarar mutane wanda ke barazana ga rayuwa da mutuncin al'umma.